Yadda dai malam ya gabatar, tambayoyin suna da yawa, wasu kuma suna shiga da juna, ma'ana wasu sun haɗu da juna ne, kusan ana maimaita su ne. Amma tambaya ta farko dangance da abin da mai rubutuwa take cewa, malam, ya halitta mace ta sha magani don ta sa jinkiri a haihuwa?
Dangane da shan magani na dakatar da haihuwa, a wani lokacin ya halatta, wani lokacin bai halatta ba. Lokacin da ya halatta mace ta sha maganin da zai dakatar da haihuwa shine kamar macen da take haihuwar kunika. In an ce kunika, duk shekara sai ta haihu, ciki goyo, ciki goyo, ciki goyo. Wannan yana gajiyar da mace, wannan yana sa mace ta tsufa da wuri, wannan mace yana rage mata matekukan ta mace, kuma za ki ga 'ya'yan ba sa ƙwari, ba sa yin lafiya. To a nan gurin malamai sun ba da dama cewa duk macen da take haihuwa akai-akai, babu space, babu rata, ya halatta ta sha magani na dakatar da haihuwa, ta huta shekara 2, shekara 3, sannan ta ƙara ɗaukan ciki, kamar ta yi allura ko ta saka implant ko ta sa tube da ake sawa ko ta sa dai duk abin da ake sawa na mata kala-kala na family planning, saboda ta daidaita haihuwa, spacing ake cewa da Turanci. Wannan ba laifi saboda akwai larura. Mace ta biyu, macen da kullum idan za ta haihu sai an yi mata tiyata. Me kuke cewa tiyata a Faransai? Ya? Operation. Operation, ma'ana operation kenan. Operation ma'ana wanda ba ta haihuwa sai an mata operation da Turanci kenan, an mata tiyata. To wannan ya halatta ta sha maganin tsayar da haihuwar sai ta huta, bayan wasu shekaru sai ta haihu. Wannan ba laifi. Mace ta uku, wanda likita ya ce tana da ciwo a jikinta, in ta ci gaba da yawan haihuwa zai iya yiwuwa ta mutu. Yanzu akwai matar da likita ya tabbatar da tana da tsananin ciwon siga da hawan jini, ya yi ƙarfi a jikinta. Da haka likita ya ce barin ki ɗauki ciki da wannan ciwon sigan mai tsanani zai iya kashe ki. To malamai suka ce bai halatta saboda raya na ciki a kashe na waje ba. Tunda ciwon ya yi tsanani a gare ki, ko da kina son haihuwa amma akwai ciwon siga mai tsanani ko ciwon hawan jini mai tsanani da ba zai baki haihu lafiya ba, akwai yiwuwar gararin watakila ki rabu da ainihin wato a rayuwarki, to ya halatta ki abin nan, ya halatta ki dakatar da haihuwar zuwa wani lokaci da likita ya bada ainihin wato dama. Matan da take haifan 'ya'ya waɗanda suna da ciwuka, za ga yaron ta baya girma da wuri, ya ta ciwo, ya ta ciwo. Ya halatta ta faɗaɗa haihuwar, ta rinka bari sai ta gama renon ɗaya, ya yi ƙarfi, ya miƙe, ya yi wayo, an yaye shi, zai ci abinci da kansa, sai ta bari ta ɗauki wani ciki. Wannan da ya halatta. Amma wanne ne bai halatta ba wanda ba wannan ba? Kamar haka kawai mace ta ce ta gaji da haihuwa ta toshe mahaifarta, a'a, bai halatta ba. Wannan kisan kai ne. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ko wala taqtulu auladakum min imlaq. Haka macen da ta yi ittifaki ta daidaita da ita ne mai gidanta, wai 'ya'ya biyu kawai za su haifa, 'ya'ya biyu maza, 'ya'ya biyu mata, bai halatta ba. Wataƙila mai gidanku, mijin naki, shi a gidansu da aka yi lissafi shi na 27 ne. Yaya zai zo ya ce 'ya'ya biyu kaɗai zai haifa? Kuma ke mace da baki da wayo, ina tausayin mata, yawanci maza suna yaudara ku akan wannan. Sai ya ce ke kar ki ƙara haihuwa, ko ya je sa a juya miki mahaifa, ko ya ta ɗirka miki allura da za ta hana ki haihuwa. Sai ya tabbatar kin daina haihuwa, sai je ya auro amarya, ya auro sabuwar yarinya budurwa, ita kuma ta buɗe ƙofa ta ta haihuwa, ta ta haihuwa, ta ta haihuwa. Kin ga ke an hana ki, ashe ba 'ya'yan ne baya so ba, naki 'ya'yan ne baya so. Da haka wata mata ta ce min mai gidanta ya matsanta mata cewa sai ta daina haihuwa. Ya ce a duniya abin da ya tsana ya ganta da ciki, a duniya abin da ya tsana ya ganta tana haihuwa. Ta ce kuma na ji malam yana kishin kishin ƙara aure zai yi. Ta ce malam sai ta kamun ƙwayoyi in sha na family planning. Sai na ce ki karɓa, ki ce kin sha. In ya baki kuɗin allura ta family planning, karɓi ki ce za a je a yi. In kin je ki sayi naman ki tsire mai kyau, ki ci ki more da wannan kuɗin, ki dawo ki ce an je an soka mun allura, ki ci gaba da haihuwarki. Idan ya ce ya naga kin ɗauki ciki, ki ce wallahi haka Allah ya kaddara, ni ma na yi mamaki. Kar ki bari ya hana ki haihuwa saboda ra'ayi, ba ciwo ba, ba wani abu ba. Da haka waɗanda suke ittifaki da mazajensu haka kawai su daina haihuwa, wallahi wannan bai halatta ba, kuma ba daidai ba ne, kuskure ne.
Ki je ki hana kanki haihuwa, ya je auro wata ta zo ta yi haihuwa. Yanzu akwai wata ɗalibar mu, wata rana ta yi tafiya, ta ɗebi 'ya'yanta gaba ɗaya suka zuba a mota. 'Ya'yan nan sun kai bakwai, da wanda ake goyo da sauransu. Wallahi suka tafi, kin san me ya faru? Gaba ɗaya aka yi haɗari, duk 'ya'yan suka mutu, ita kuma da mai gidan ba su mutu ba. Ta dawo take gaya mana a makaranta, ta ce malam, ga bala'in da ya same mu, mun binne 'ya'ya wajen guda shida, na goye ne kawai Allah ya tsirar da shi. Na ce in ce dai baki daina haihuwa ba? Ta ce a'a, ai ban yadda ba malam, yayi yayi mu daina haihuwan. Na ce to ki je ki gaya masa ga ranar hana haihuwa, da kun hana haihuwar an toshe ki, an juya miki mahaifa, to yau ga 'ya'yan da ke da su duk sun mutu. Abu na biyu, zai iya yiwa 'ya'yan da zaki haifa, wanda zaki hana ki haifan shine mai jin kai, shine mai tausayi. Wataƙila ba za su daɗe ba, wani da ya je shekara 17 ya mutu, wani shekara 21 ya mutu, wani kafin ya aure ya mutu, wata ta yi auren farko kafin ta haihu a naƙuda ta mutu, duk su zo su mutu. Ku bari ku haifi 'ya'ya. Manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alkiyama. Amma wannan aƙida ta ƙin haihuwa da hana mata haihuwa, ana ɗurka musu allura da a ba su ƙwayoyi, aƙida ce ta Turawa da ba sa son musulmi su yi yawa a duniya. Ku haihu, Allah ya baku abin da za ku ciyar da 'ya'yanku. Ku haihu, Allah ya ba wa mazajenku abin da za su riƙe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Tambaya ta biyu, mai tambaya tana cewa
Rike nan, haɗa da shi.
Zan iya wa mahaifiya ta biyayya akan abin da malaman sunna sun ce ya haramta?
Kamar me?
Tana bayani, ta ce wai mahaifiyarta tana kawo mata roƙon Allah wai masu magungunan, amma daga cikin magungunan da idanta ta gani ta ce abin tsafi ne. Shin ya kamata ta amfani da su?
A gaskiya duk uwar da take ƙoƙarin ta ɗora ‘yarta da take gidan aure akan harkar bokanci da tsafe-tsafe, bai halatta wannan ya ta yi mata da'a da biyayya ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, hadisi ne ko malaman fiqh sun yi magana akan wannan. Ba a yi wa wani da'a a wajen saba Allah. Kamar yanzu matar da za ta je ta karɓo magani na tsafe-tsafe na mallakar miji ta kawo miki, ki je ki sha, kar ki sha, ki mata wazi. In kuma ta matsanta ki sha, ki ce hajiya za a sha, in ta tafi ki kwarar da shi, ki zubar da shi. Akwai matar da za ta je ta kawo fatar kare ta bawa mace ta ce a dafa mata. Akwai wanda aka kawo mata kadangare, fatar kadangare, aka ce ta rinka jikawa mai gidansa tana bashi, wai duk mallakan miji. Irin waɗannan magunguna na banza da na ƙazanta wai don a mallaki miji, bai halatta a yi da'a wa kowaye ba, ko miji ko uba, duk wanda ya zo da shi ba a yi masa da'a, sai a bashi haƙuri amma yi masa wa'azi. Da wacce za ta ɗauke ki ki je gidan boka ya miki wanka da rubutun sha. Yanzu a ƙasan nan akwai namijin tafa boka ne, mace za ta je wajensa tana neman maganin mallakar miji, ya kwaɓe ta ya ce wai shi zai mata wanka. Ki duba rashin mutunci, ki duba rashin tsoron Allah. Me kike nema a duniya ki je ki kwaɓe gaban wani katon banza, mushriki, fajiri, boka, wai yana miki wanka saboda baki da kirki? Akwai matar da ta je, wallahi wani bawan Allah yana gaya mana, rubutu yayi, rubutu ne wai mallakar miji ta je, irin wannan masifar taku ta mallakar miji. Ga yanda ake mallakar miji: a yi ladabi da biyayya, ki iya abinci, ki gyara kanki, ki mutunta kanki, nan ake mallake miji da ladabi da biyayya, ba wai da bin gidan boka ba. Bokan ya je ya rubutu ya ce hajiya aikin yana da wahala. Ta ce Alaji, ta ce malam gaya mana duk wahala, in dai za mu mallaki miji za mu yi shi. Kin san me yake yi? Rubutu yake zuwa ya sai je rubutu a gabansa, al'aurar safa, wai sai ya ce wai a jikinta wannan, wai wannan rubutun zai bushe, wai ana son wannan rubutun wai ya bushe a jikinta. Kuma bokan kuturu ne, kuturu, an san kuturu ko? To haka ya je ya yi, ya sadu da ita, ta zo ta yi mai godiya. Wata kuma bata samu biyan buƙatar ba. Ina so in gaya muku iyayena mata, akwai matan da suke matsafa ne, akwai matan da suke suna zuwa gidan bokaye, zina ake yi da su. Wallahi ku ji tsoron Allah. Akan neman duniya kuna zuwa gidan bokaye, kuna lalata addininku, kuna lalata aurenku, kuna lalata mutuncinku, kuna ba da mutuncinku. Wata kuma yatta budurwa za ta ɗauka ta kai ta gidajen bokaye, wai ana neman maganin farin jini da sa'a, kuma bokan sai ya yi lalata da ita. Wata kuma yarta za ta rinka zuwa tana bi tana yawo tana neman magunguna a wajen malamai mushrikai, malamai matsafa, malamai marasa tsoron Allah, wai ana zuwa ana nemo magani ana kawo ana zuba wani. Wani bawan Allah yake gaya mu, ya ce malam ni na kama matata tana zuba min magani a abinci na, dan haka ni ina neman fatawa zan kore ta. Me ya faru? Yace wata rana uwarta ta zo gidanmu, Uwar bata san ina nan ba, sai na ji tana kwance kaya, tana, "Kin ga wannan, a cikin kunu za ki rinka zuba masa. Kin ga wannan, in za ku kwanta bacci ki shafa shi a jikinki. Kin ga wannan, idan an yi masa miyar kuɓewa a sa masa a ciki. Kin ga wannan, barbaɗe ake masa. Kin ga wannan, hayaki za ki mai in yana baccin safe, sai ki mai hayaki da shi. Ina shaida miki sai abin da kika faɗa a gidan nan." Ya ce wata rana ya zo yana cin abinci kawai, sai ya ga wani gari gari gari, miyar ba alaƙa, sai ya ga wannan gari gari. Ya ce, "Meye wannan?" Ta ce, "Kayan miya ne." Ya ce, "Wallahi a'a." Kwatsam sai gashi wata ran uwarta ta zo ya kama su. Ya ce, "Yanzu hajiya, abin da kike tsarabar da kike kawo min gida kenan? Hajiya, na biya miki umra. Hajiya, na biya wa yarki umra. Hajiya, na ciyar da ku. Hajiya, na taimaki mijinki. Hajiya, na taimaka wa yarki. Hajiya, na yi kaza. Wace mallaka kuke nema sama da wannan? Sai an saka mun magani?" Kai, iyayena mata, kun san cewa akwai matar da aka kama ta ta zuba wa mijinta jinin al'ada? Boka ya sa ta ta ɗebi jinin al'adanta ta zuba wa mijinta a cikin miya don wulaƙanci, ba a ma dafa jinin ba. Sai da ta san yadda ta tattari wannan jinin al'ada ta gauraya wa mijinta a cikin miya, saboda ba kwa tsoron Allah. Akwai wanda ya zo yana cin abinci, ya kai loma, ya hada, ya hada, pap, ya tauna, ya tauna, sai ya ji wani nyama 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 haka a bakinsa. Yana tofawa ya duba, sai ya ga gudaje. Yana buɗa sai ya ga ashe kashi ne a ciki. Yaya aka yi? Ashe kashi ta sa masa. Boka ne ya ce, "Idan kina so ki mallaki mijinki, ki yi kashi ki sa masa a cikin miya ya cinye kashin. In dai kika mallake shi ya ci kashinki, ai komai ma zance ya ƙare." Wai irin wannan abun wai shine mata yau suke yi. Ku sani yau mazan sun gane tauhidi. Wallahi za ki gama ba kashi ba, ke dai ki je ki ci kashinki da kanki. Wallahi ya fi ƙarfinki. Shi yasa za ki magani, ki magani. In namiji ya tsaya da sallah da karatun Qur'ani da zikiri da abun nan da roƙon Allah, za ki ta bugawa da ke da uwar taki gaba ɗaya za ku ƙare. Wallahi ba ku isa kuka da shi ba. Kishiya kuma sai ya miki ita. Da ku ji tsoron Allah. Iyaye mata tsofaffi masu yawo da magani, kuna kai wa 'ya'yanku maganin mallakar miji, kuna koya musu tsafi, kuna koya musu rashin kirki. Wallahi za ku gamu da Allah ran tashi alƙiyama. Na'am.
Malam, za mu takaita a nan saboda karatu da ke da kuma an jima. Sauran tambayoyin kuma, kamar yadda malam ya bayani, akwai bayanin gidan rediyo, akwai kuma baki da za a yi nan gaba, za a amsa su insha Allah. Za mu ba malam abin nan lokaci ya dan huta don a ci gaba da karatu na gaba.
So, malam, Allah ya saka da alheri. Abin da ke akwai, insha Allah an jima ƙarfe 6